Alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, kuma ya ba mu zaman lafiya a musamman jihohinmu na arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin ta'addanci da 'yan ta'adda da dukkanin masu ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Abin da ya bani kusan ya ja hankali na, daga ya kamata dan yi jan hankali akan abin da ke faruwa na ta'addanci da ya kunno kai a garin Kano shine, wato kusan na ga kamar, ba zan ce gwamnati ba, kusan na ga kamar mutane musamman 'yan siyasa na ƙasa da kuma 'yan siyasa na can sama zuwa federal gamma, wato na ga kamar kusan suna yin wasa da wannan abin da ya shafi ta'addanci ɗin nan da yake da ya kunno kai a garin Kano. Wataƙila su za su ce ba wasa suke yi da abin ba, amma mu a matsayinmu na waɗanda muke ganin abin da ke faruwa na musamman su 'yan ta'adda ɗin da duk lokacin da suka yi kukan kura suke iya shigowa su zo su kwashi mutane ko su kwasar wa mutane dukiya, kamar yadda kwana biyu nan da suka wuce a garin Shanono suka shigo. A yanzu maganan da ake sun kwashi mata da kuma ɓarnar da suka zo suka yi a wannan gari. To mu muka kalli irin wannan abin da tunaninmu zai ba mu gaskiya, za mu ga kamar cewa ana wasa da abin, ana kamar an yi riƙon sakai na kashi da shi, ba irin ba a ba abin kulawa ta sosai yadda ya kamata ba. Domin abin da ya sa na faɗi haka, wato idan mutum yana shiga social media, yana kallon kafafen watsa labarai, gidajen rediyoyi da gidajen talabishin da sauransu, wato duk abin da za ka ga ana tada jijiyar wuya a yanzu, yawanci abin da ka ga manyan sun fi ba da muhimmanci a kai shine 'yan ɓangaren gwamna ne, shine kujerar ya za a yi gwamnan da ke kai ya maimaita. Za ka ga waɗanda ke kare gwamna da sauransu shine abin da suka fi damuwa da shi. Wanda kuma ko shakka babu, idan babu zaman lafiya, to ko gwamna ya maimaita sunan maimaicin aikin banza, shi ma gwamna ba zai ji daɗin maimaicin ba. Haka a ɓangaren 'yan adawa, a waɗanda suke neman kujera ta shi gwamnan, su ma in ka je ɓangaren su waɗanda suke kare su, kullum su ma maganar su shine ɗan takararsu wanda zai zo ya tsaya ya zama ya kada gwamna. Kusan wannan ya fi zafi a social media. Waɗanda zaka ga suna magana kan ta'addancin nan cikin waɗanda suke kare 'yan siyasa nan ɗaiɗai ku ne, ba kamar waɗanda suke ƙoƙarin ganin ko dai sai mai gidansu ya zarce, ko kuma sai mai gidansu ya ko kuma a ɗaya ɓangaren sai mai gidansu ya karɓi kujerar mulki ba. A lallai ina jin hankalinku da babban murya, ku sani jihohin da suka tsinci kansu cikin ta'addancin da a yanzu an rasa mata inda za a bi a shawo kan ta'addancin, yanzu dole gwamnonin ba su da zaɓi sai dai abin da ba sa so ɗin shine su yi sulhu da 'yan ta'adda ɗin, ko da sulhun zai zama sulhun je kana yi ka dan kar su iya taɓuka wani abu. To waɗancan jihohin jan ƙafa suka yi, suka ɗauki abin bayi da wani muhimmancin da za su bashi muhimmanci, da kuma munafukai da suke a waɗannan jihohin, da munafukai waɗanda suke cikin jami'an tsaron da aka ɗora wajen ragamar ganin zaman lafiyan waɗannan jihohin, ya tabbata da ba su yi aikinsu yadda ya kamata ba. Da su 'yan siyasan wancan lokacin suka gamsu da dukkanin abin da wataƙila jami'an tsaro za su zo su gaya musu, da jami'an tsaron da suke na masu gaskiya cikinsu da maƙaryatan, shine abin da ya jefa waɗancan jihohin cikin bala'in da suke ciki a yanzu, suka rasa yadda za su yi kuma su fita.
To garin Kano lalle a sani, mahukuntan Kano su sani, idan suka dogara da maganganun da kowane irin jami'in tsaro zai zo ya faɗa musu, da maganar cewa an ci nasara, an yi kaza, su ma ba su sa nasu mutanen masu leƙen asiri da za su dinga zuwa suna ba su labari na gaskiyar abubuwan da ke faruwa na guraren da ake kawo hare-haren nan ba, billahi lazi ba za su wayi gari ba, sai dai su ga kurin abubuwa sun riga sun zo sun dagule, sun zama yadda suka zama a irin su Katsina, Zamfara, Sokoto da Kebbi da Maiduguri da wani yanki na Niger da wasu yankuna na jihar Kaduna. Muna fatan Allah ya tsare. Saboda haka sannan abu na gaba, akwai wani kuri da waɗansu cikin mutanen Kano suke yi. In ana magana ta'addanci sai mutum ya fito dinga cewa Kano ba Katsina bace, Kano ba Zamfara bace. Ba a cika baki kan harin ta'addanci ko wani abu. Maiduguri, duk abin da Kano take takama da shi ko menene shi, idan manyan bayan Allah ne, Maiduguri na takama da shi. Idan karatun Alkur'ani ne, shine ƙarshe dai kenan. Maiduguri daga kowane gari a Najeriya, kai a Afirka, in dai ba irin su Sudan ba, ba irin su Misira ba, in dai a Afirka ne, irin ƙasashen da ba su da wani tarihi na ku zo ku gani na harkan addini, daga ko ina ana ɗauko ɗalibai ana kawo su Maiduguri saboda haddan Alkur'ani, kafin Maiduguri ta zama abin da ta zama yanzu. Amma aka wayi gari, in ma alfahari ne, wancan alfaharin bai yi wa Maiduguri amfani ba, a misali in ma shi ne. Saboda haka alfahari da waɗansu za su zo suna yi a garin Kano cewa Kano garin waliyai ne, Maiduguri ma garin waliyai ne. Ko kana nufin babu waliyai a Maiduguri? In kana tunanin Kano garin manyan malamai ne, Maiduguri ma haka, ko in ce arewa maso gabas haka. Amma da aka yi sakaci, duk wannan fariyar ba ta yi amfani ba gaba ɗaya, gashi nan an yi destroying na wannan gurin. Saboda haka ni jan hankalin da zan yi, fariya ba tamu bace ba. Maganar cewa wai duk wani rikici in ya tunkaro Kano wai yana wargajewa. A'a, rikicin da ya tunkaro Kano ai ba fariya ke wargaza shi ba, Allah subhanahu wata'ala yake taimakar garin saboda wasu dalilan da Allah kaɗai shi ya baro kansa sani. Kai da kake magana ƙarya kake kace saboda kaza ne yasa Allah ya yi wa Kano kaza, wallahi baka isa ba, dan ba da kai Allah bai gaya maka ba, kuma ba ku shawara da shi ba. Kuma ba dan saboda ita Kano tana Kano bala'in da ke tunkarar sauran jihohi bai tunkare ta ba, a'a, tsarewa ce daga Allah. Saboda haka shi Allah ba a ci masa fariya. In Allah ya kare ka, godiya kurin kake masa, kai shiru da bakinka. Amma idan kuka ce za ku yi masu fariya ɗin nan a social media, da masu hankali da marasa hankali da na ga suna fariya, in kuka ce za ku yi fariya, Allah zai cire hannunsa daga kan tsara Kano, daga kan sa albarka a komai na Kano, ya bar ku da fariyar ku. Saboda haka fariya ba tamu bace. Abin da za a yi shine a riƙe sababi. In an riƙe sababi, Allahu huwal musabbib, Allah sai ya zama kuma shine wanda zai tabbatar da abin bai faru ba. Sababi shine duk wani sababi da ake riƙa idan ana zargin akwai matsalar tsaro a guri, ko ana zargin cewa matsalar tsaro za ta iya mamaye guri, a riƙe shi tun kafin dare yayi. Abin da zan buga misali da shi na ƙarshe ƙarshe shine mu kalli abin da ya faru a kudu maso yamma, garurukan Yarabawa, jihohinsu da suke da shi guda shida ko wani abu mai kama da haka. It was 2018, 2017 to 2019. Waɗannan jihohin Yarabawan da suka ga abubuwa ruwa zai ci su na ɓangaren wannan harkan tsaro, abubuwa za su zama musu wasu kala, nan da nan suka yi centralize, suka haɗa kansu, gwamnoninsu gaba ɗaya da sanatocinsu da 'yan majalisunsu, ba maganar jam'iyya, aka ajiye maganar fati. Wannan ya faru lokacin Buhari yana first tenure. Suka zo suka ajiye maganar fati. Su Fayose duk adawarsu a matsayinsa na ɗan PDP, duk adawarsu da sauran jam'iyyun da ba PDP ba, su Fayose suka ajiye adawa. Muka hange su a lokacin suna meeting na ya za su kawo tsaro a jihohinsu na Yarbawa. A lokacin aka zo aka kirkira Amotekun, wannan ƙungiyar ta bai ɗaya ta jihohin Yarbawa, aka siya musu motoci, suke magana da murya ɗaya. A yanzu kai ka ce kamar jihohin Yarbawa ba a Najeriya suke ba. Bala'in da ke faruwa a wannan jihar, a irin abin da ya shafi wajejen yankin Inyamurai da sauransu, duk da Inyamurai suna sani wannan abin da suke yi, da abin da ke faruwa a arewa maso ta tsakiya da arewa maso yamma da arewa maso gabas, Yarabawa shiru kake ji. Saboda me? Sun yi kukan kura, sun haɗu da gwamnonin gabaki ɗaya. Yanzu wannan abin da Yarabawa suka yi, Suka yi ƙoƙarin ƙirƙirar ƙungiyar Amotekun, suka haɗa kansu, ba maganar jam'iyya. Yanzu mu arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya, mu ba za mu iya wannan ba, ko arewa maso yamma ba za a iya yi ba? Idan akwai bambancin addini na yan arewa, arewa maso arewa ta tsakiya, wataƙila akwai waɗanda ake tunanin ba musulmi bane, ba su ba da haɗin kai ba, ko arewa maso gabas waɗansu su ma suna harkar su can. Amma arewa maso yamma fa, arewa maso yamma gaba ɗaya kusan gwamnonin kusan uwa ɗaya uba ɗaya ne duka duka, daga duka kusan Hausawa ne, Fulani ne, amma ba za a iya haɗa kaiwa a irin yadda Yarabawa suka yi a jihohinsu na Yarabawa, suka yi magana da murya ɗaya, suka yi kukan kura, suka dunkule, suka samar da ƙungiyar sintiri. Lokacin federal government bata ma ba su goyon baya ba, amma suka jan ido suka ce wallahi sun yi haka, suka zo suka kafa ƙungiyar su. Yanzu ga ta nan sun zaunar da jihohin su lafiya na Yarabawa. Amma a ce yau an wayi gari abubuwan da ake jin ɗure su a makota da sauransu da waye-waye, an tsaya ana kuri, an tsaya ana maganar siyasa. Lallai da wannan nake kira ga musamman waɗanda suke da mukamai a federal government irin su Sanata Barau Jibrin. Ba Kano State, ko in ce arewa maso yamma, ba ta da mutum babba a federal government irin ka, domin kai ne kake jagorantar, kai ne deputy senate president. In kana son ganin shugaban kasa, kai ba yan mintuna ne kurin. In kana son ganin shugaban kasa, shugaban kasa ya baka dama ka gan shi. Babu wani shugaban tsaro na Najeriya wanda zaka buƙaci ganin sa wanda zai ce ba za ka gan shi ba. Kai Barau Jibrin, babu shi. Saboda haka lallai ka sani, ba Kano kaɗai ba, ko in ce Kano garinka ne, kana son zaka zo ka zama gwamna a nan gaba. In Kano ta rikice, ko karɓar Kano kai a matsayin gwamna, ka gaya mun ta yadda zaka ji daɗi na zama. Bai kamata a misali abinda za ku mai da hankali shine maganar kurin ya waye yake sukan ka a siyasa, ya zaka ka ci zaɓe 2027 ka zama gwamna, ya zaka. Wallahi in ka mai da hankali akan wannan, baka mai da hankali kan tsaro, ka haɗa kai da waɗanda suke ma'ana manya-manyan sojoji da manya-manyan 'yan sandan da za su iya kawo Kano tsaro ba, wallahi in ba ku haɗa kai da wannan ba, wallahi kun ci amanar Kano. Haka gwamna, kai ne chief security, iya abin da zaka iya yi, maganar ka maimaita tukunna, ka ajiye ta a gefe, lokaci ma bai yi wa tukunna. Ku zo maganar harkan yan bindigan nan, wallahi wallahi za ku zo ku yi da kun sani. Mu muna jan hankali kada a ce ba mu faɗa ba. Gwamna, kakka dogara, na gaya maka, da abin da wai wasu jami'an tsaro, kowa a cikinsu, wallahi ba kowa ne a cikinsu mai gaskiya ba. Kar ka dogara da wannan. Kai ƙoƙarin iya abin da zaka iya, kai jan ido. Mutanen mu na social media, maganan nan a ɗauke ta da muhimmanci. A duk abin da ya faru a dinga yaɗa shi, a dinga yaɗa shi, a san yadda za a yi abin nan a yi tackling ɗinsa. Wallahi in aka yi wasa za a ga wasa. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bamu lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana a ci gaba mai ɗorewa a jihohinmu na arewa da Najeriya baki ɗaya.